Na fi ƙarfin talaka. Babi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nur da tayi zaman 'yan bori a ƙasa take kuka. Kukanta ne ya sake yawa jin abin da Umar ya ce. Tana nan zaune ta ga raƙuma sun taho. Ai da gudunta ta miƙe ta shiga cikin gidan ita ma. A can ɓangaren Husna kuwa, abubuwa tuni sun haɗar mata da yawa. Ga rashin mominta da na 'yar uwarta, ga kuma ciwon da daɗin su ya kwanta wanda jininsa ne ya hau saboda rashin Nur. Sannan uwa uba ta daina samun wayar Umar, wanda son sa a kullum yake ƙara girma a zuciyarta. Shiryawa ta yi yau tsaf don zuwa gidan su Umar ta gani ko lafiya. Tana zuwa Haidar shi ma yana zuwa, tamkar a tare suke. Inna cike da kulawa ta amshi Husna, don ko kaɗan abin da mahaifinta yayi bai shafe ta ba a gun Inna. Haidar kuwa kallo ɗaya yayi wa Husna ya kau da kansa, ganin ta rame sosai daga gani ka san lallai tana cikin damuwa. Bayan Husna ta gaisa da Inna ta shiga tambayar Amira. Inna ta shaida mata tana makaranta. Haidar fita yayi ya sa yara suka shigo da kayan abincin da ya kawo wa su Inna. Bayan an gama shigowa da shi, ya koma cikin gidan, ya samu waje ya zauna. Husna ganin har lokacin bai mata magana ba, yasa cikin sanyin murya ta ce, "Yaya Umar, barka da wannan lokacin. Ko na yi laifi ne aka min banza?" Sai a lokacin Haidar ya ji kunyar abin da ya yi mata. Take ya shiga murmushi yana cewa, "Ayya, baki yi laifin komai ba Husna, kawai na gaji da yawa." Inna ta miƙe tana cewa, "Ai ko ka gaji, gaisuwa ba za ta zama laifi ba." Ta fice daga ɗakin. Husna na ganin ficewar Inna ta shiga magana. "Dan Allah Yaya Umar, ka yi haƙuri da abin da Daɗi ya yi maka. Na san saboda hakan ka daina kirana, a ƙarshe ma ka yi block ɗina. Na san kowaye dole zai ji ba daɗi. Amma kar ka hukunta ni da laifin da ba ni ce na aikata ba." Dubanta Haidar ya yi, hawaye tuni suka shiga sauka akan kuncinta. Nan take tausayinta ya kama shi. Nan ya shiga lallashinta tare da ce mata wayar ce ta faɗi, amma yanzu zai bata lambar da za su dinga wayar. Take Husna ta ji a cikin kaso 10 na damuwar da take ciki, 6 sun tafi. Nan ya bata namba ta kira sa, a take kuwa yayi saving lambar juna. Inna ta shigo hannunta ɗauke da kwanuka ta ijiye a gaban su Husna, ɗaya kuma a gaban Umar. Husna ta furta, "Sannu Inna da aiki." Inna ta ce, "Amira dai tun safe ta yi girki kafin ta fita, wai in yayanta ya zo in bashi ya ci." Dariya suka saka dukansu. Haidar yana mai jin ƙaunar Inna da kuma tausayinta. Sannan ya shiga addu'ar Allah ya bayyana ɗan uwansa ya kuma tsare sa daga sharrin duk masu sharri. Nan suka buɗe kwanukan kusan a tare, alale ce ta gwangwani. Ai kuwa duk sun ji daɗin ganinta, tunda kowanne yana da kewar irin abincin da suka gani. A can ɓangaren Hajiya Rahina kuwa, tana dawowa gida ta sa cajin wayar Umar wacce suka gani. Wanka ta yi ta shirya don tana saurin fita su haɗu da Umar da kuma Dr. Sadiya. Kwata-kwata ta manta da wayar Umar har ta fice daga cikin gidan. Umar tamkar wanda suka san juna da Gwaggon Karima. Tuni ta kawo masa fura da nono a dame, ai kuwa ya shiga sha ba ƙaƙƙautawa. Nur da ta samu nesa da shi ta zauna ta zubo masa idanuwa tana kallo. Sai dai kallon da take masa ba za ta tantance wanne ne daga ciki ba, na soyayya ne ko kuma na ƙiyayya. Shi kuwa ko jikinsa, don hira ma suke da Gwaggo yana bata labarin su. Sosai Gwaggo ta tausaya musu tare da yi musu addu'ar Allah ya kuma kare su. Karima ce ta fito hannunta ɗauke da wani ƙoƙon, alamar wata furar ce a ciki aka damo wa Nur. Ai kuwa kai mata ta yi, tana ijiye mata kusa da ita. Nur kuwa tamkar bata ganta ba haka ta yi, don ko kallon wajen da furar take bata yi ba. Gwaggo ta yi mata magana da cewa, "'Yata, ki ɗauka ki sha, ke ma kin ji?" Nur kuwa ko kallon Gwaggo bata yi ba, tamkar ma bata jin abin da Gwaggon ta ce, haka ta yi. Umar ganin hakan ba ƙaramin ɓaci ransa yayi ba. Nan ya kalli Gwaggo ya ce, "Baba, ai bata da hankali, tana da matsalar ƙwaƙwalwa ne." Ko da Gwaggo da Karima suka ji, nan take fuskokinsu ya canza zuwa kalar tausayin Nur ɗin. Ai kuwa Nur saboda takaicin jin abin da Umar ya ce, ya sa ta fashe da kuka. Wato ita zai kalla ya ce mata tana da matsalar ƙwaƙwalwa? Tabbas komai zai yi mata a iya nan ne, matuƙar suna raye ta koma gida, to kuwa sai ya ga yadda za ta sa a yi da shi. Umar kuwa ko a jikinsa, sai ma wani murmushi yake tare da kuma ba wa Gwaggo labari. Haidar da Husna tare suka taho daga gidan Inna. Husna a hanya ta shiga bashi labarin halin da daɗin su yake ciki, sannan da tafiyar momin nasu. Sosai Haidar ya tausaya mata tare da yin addu'ar Allah ya kawo musu mafita. Ko da ya ijiye ta, sai da suka yi hira kaɗan, Sannan Haidar ya wuce wajen kiran da Hajiya Rahina ke yi masa. Ko da ya je, samun su yayi a inda suka saba haɗuwa. Zama yayi yana duban su kafin su fara magana. Umar, yanzu a cikin kwana biyun nan nake so aikin nan ya kammala na saida companies ɗin Alhaji. Ka san tunda yanzu Haidar ya gudu, a koyaushe zaka iya ganin sa a cikin gidan nan. Duk da koda ya zo yanzu lokaci ya ƙure masa, kuma zan sa a yi maganin sa. Amma ina so kafin ya iso a ce ma mun bar ƙasar nan, don bana so ya same mu ni da Alhaji. Haidar yayi murmushi sannan ya ce, ki kwantar da hankalinki. Ai ko gobe kike son komai ya kammala to zan kammala miki shi. Wani murmushi ita ma ta yi sannan ta ce, yauwa gwanina, haka nake so. Tabbas zan yi maka sallama mai tsoka wacce zaka riƙe innarka da ƙanwarka, tunda na ga baka da buri da yawa. Murmushi Haidar kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Sai dai duk wani zance da Hajiya Rahina take yi tun sanda ya fito yake record a wata ƙaramar wayarsa ba tare da ta sani ba. Yanzu ma haka ce ta faru, dan tuni ya danna tana ta naɗa masa duk abin da take cewa. Nan ta shaida masa ai har waya aka tsinto a ɗakin da Haidar ɗin yake. Yanzu haka ta sa ta a caji a gida, tana komawa za ta buɗe ta shiga ta ga ko ya sanarwa da wasu. Haidar na jin haka jikinsa ya shiga rawa, amma gudun kar Hajiya ta gane ya sa shi yin saurin saita kansa. Cikin zuciyarsa ya shiga magana. Tabbas dole na riga ki isa gida don in ɗauke wayar, in ba haka ba komai zai iya rushe min. A fili kuwa ya ce, gaskiya bana tunanin ya shaidawa wani, tunda da yanzu asiri ya tonu. Dr. Sadiya ta ce, ni ma abin da nake gaya mata kenan. Haidar nan ya miƙe tare da cewa, ni zan zo na koma don akwai wasu baƙi da zan tare su. Nan suka yi sallama ya wuce abinsa. Kai tsaye gida ya nufa don aiwatar da ƙudurinsa. Umar kuwa shi da Karima tamkar sun shekara da sanin juna. Yini suka yi suna hira har ɗiban ruwa ya taya ta. Sai da suka cike wa Gwaggo komai da ruwa. Duk abin da suke, Nur na zaune tana kallon su. Tamkar ta ce wayyo Allah. Ga wata harara da ke take ta wurgawa Karima tamkar ta shaƙo ta. A haka magariba ta yi. Umar ya yi wanka tare da cire kayan jikinsa ya wanke. Daga shi sai singlet da gajeren wando. Don haka ya zauna can bayan gidan yana jiran kayansa su bushe. Nur kuwa tuni cikinta ya fara murɗa mata saboda yunwa take. Ta kwanta ta fara fitar da numfashin wahala. A lokacin Gwaggo ta gama tuwon dawan da ta kuma zubo mata an kawo mata, amma ko kallonsa bata yi ba. Ganin yunwa na shirin kashe ta yasa ta yi saurin miƙewa ta buɗe tuwon dawar ta fara loma hannu baka hannu ƙwarya. Umar da a lokacin kayansa sun bushe ya shigo cikin gidan. Farin wata ya hasko Nur sai loma take tamkar za ta haɗa da kwanukan. Take ya tsaya yana kallon ta tare da tuntsirewa da dariya.
A hankali Nur ta ɗago tana duban inda Umar yake a tsaye. Wata iriyar kunya ta ji ta rufe ta. Ɗago kai ma ta kasa saboda tsabar kunya. Umar ya ƙaraso wajen kanta yana murmushi, sannan cikin muryar tsokana ya ce, Hajiya Nur, kin fi ƙarfin talaka. Sannu da loma. Ashe haka kika iya cin tuwo? Ai da kin faɗa da wuri da na shaidawa Gwaggo Karima sun ƙara sanwa. Nur tsabar takaici kasa magana ta yi. Har Umar ya gama maganarsa mai cike da tsokana da tura mata haushi ya bar ta wajen. Haidar na ƙarasowa gida ya nufi ɓangaren Hajiya Rahina ba tare da ya bari kowa ya gansa ba. Yana zuwa ya murɗe ƙofar ta, ai kuwa yayi sa'a ba a rufe take ba. Shigewa yayi a hankali yana dudduba ko'ina na cikin falon nata. Can ya hango wayar Umar ɗin a jikin caji. Da sauri ya ciro ta tare da fitowa daga ɗakin. Yana fitowa daga ɓangaren nata suka yi karo da Hajiya Bilki. Kallonsa ta yi da mamaki abin da ya kai sa ɓangaren Hajiya Rahina. Ganin yanayin kallon da take masa yasa yayi saurin cewa, Momi, kar ki yi zargin komai. Akwai binciken da nake yi, in komai ya kammala zan sanar da ke. Hajiya Bilki ta yi murmushi sannan ta ce, ba komai my son, na san ba za ka yi abin da bai da kyau ba. Allah ya baka nasara akan duk abin da ka sa gaba. Da amin Haidar ya amsa, yana jin daɗin yadda momin nasa ke yi masa addu'a. Babban falo suka dawo tana ce masa, yanzu na ga kwata-kwata ka daina cin abincin gidan nan. Ko dai na samu suruka wacce ta fi ni iya girki ne? Murmushi yayi sannan ya ce, ba wata suruka da kika samu. Kawai yanzu bana dawowa da wuri, shi yasa nake cin abinci a waje kafin na shigo. Hajiya Bilki ta yi murmushi sannan ta ce, ai shikenan, amma ka dinga cin abinci don gudun kamuwa da ulcer, don na san halinka ba wani son cin abincin kake ba. Insha Allah Momi, zan dinga ci.
Wai ina Suri? Kwana biyu bana ganin ta. Hajiya Bilki ta kalle sa sannan ta ce, ai Suri tana gidansu, ta je ta kwana biyu. Haidar ya ce, shine za ta tafi ko sallama? Zan kira ta a waya in tsokane ta. Murmushi Hajiya Bilki ta yi sannan ta ce, ba ruwana, kun fi kusa kai da ita ai. Hajiya Rahina sai bayan isha'i ta dawo gida. A lokacin tuni Haidar ya fice gidan Innar Umar don zuwa duba su kamar yadda ya saba. Ko da ta shiga ɗaki, wajen da ta sa wayar Umar caji ta nufa. Sai dai tana zuwa ta ga wajen wayan ba waya ba caza. Duba ko ina ta shiga yi, amma ba waya babu dalilinta. Tunani ta shiga yi akan waye ya shigo ɗakin nata ya ɗaukar mata wayar. Mai aikin ta ta shiga ƙwalawa kira. Ai kuwa ta zo da sauri tamkar za ta kifa, ta rusuna tana cewa, gani Hajiya. Hajiya Rahina ta kalle ta sannan ta ce, waye ya shigo min ɗaki da na fita? Larai ta ce, Hajiya wallahi ban ga kowa ya shigo ba. Hajiya Rahina sosai abin ya bata mamaki. Ta ya ta ijiye waya a jikin caji kuma ta zo ta ga wayan? Haka tayi ta tunani, to waye ya zo ya ɗauki wayar nan ne? Zuciyarta babu irin abin da bata ayyana mata ba, amma hakan ta haƙura ta bar zancen. Bayan kwana biyu, soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin Husna da Haidar. Tun Haidar na share ta har ya kai yanzu baya iya sharewa. Shi da kansa yake kiranta don jin muryarta. Duk da har yanzu yana son sake ganin budurwar da zuciyarsa ta kamu da sonta. Yayi neman duniya amma har yanzu bai sake ganin irin fuskarta ba, bare kuma ita ɗin. A can ƙauyen da su Umar suka yada zango kuwa, Umar tamkar ɗan gida domin ya saki jiki sosai da Gwaggo. A nan ya fahimci duk 'yan garin ba sa mu'amala da Gwaggon Karima. Sai da ya bari Gwaggo ta fita ya samu Karima da tambayar me yasa ba sa mu'amala da mutanen garin. Karima ta canza fuska tamkar za ta yi kuka, sannan ta fara magana. Tun tasowata na fahimci hakan, don kusan kullum in na shiga cikin sa'annina muyi wasa sai su dinga gudu suna cewa ga 'yar gidan mayyar nan. Kullum cikin kuka nake, har daga haka Gwaggo ta hana ni shiga cikin su kamar yadda ita ma bata shiga. A wani lokacin da na yi wayo na samu Gwaggona da tambayar me yasa ba ma shiga cikin mutane, sai ta ce min wai ba yanzu za ta gayan dalili ba, sai nan gaba. To tun daga wannan lokacin ban sake tambayar ta ba har zuwa yanzu. Umar ya yi shiru yana nazari kafin ya ce, zan so na ji abin da ya sa kuke rayuwarku ku kaɗai, amma ba komai, na san wata rana zan ji labarin in dai muna tare. Nur tana hango su daga inda take a zaune, wani irin abu take ji in har ta ga Karima da Umar a tare. Sai dai ta rasa me yasa take jin haka, tunda ita dai ba son Umar ɗin take yi ba. Wajen sallar la'asar Umar ya fito yana kiran Karima. Nur da ke zaune tana gyara wa Gwaggo zogalen da ta bata ta gyara mata. Ɗagowa ta yi tana kallon sa, bata san sanda ta ce, wai Kariman nan aurar ta kai da kullum baka da aiki sai kiranta? Ko ni da muka zo tare baka kira na sai ita. Umar riƙe da mamaki ya kalli Nur, ganin yadda ta haɗa fuska sai faɗa take kamar wacce aka yi mata wani abu. Dariya ce ta kama shi ya kalle ta yana cewa, to in ban kira Karima ba wa zan kira? Ko kin manta Karima ita ce talaka 'yar uwata? Kuka Nur ta saki tana miƙewa da gudu ta shige ɗakin Gwaggo, don a nan suke kwana ita da Gwaggo da Karima. Shi kuma Umar yake kwana a cikin ɗayan ɗakin da kayansu suke a ciki. Da idanuwa Umar ya bi ta tare da mamakin to meye na kuka kuma, alhalin ba sabgarsa take shiga ba. Taɓa baki yayi alamar ita ta sani, yayi waje abinsa. Gwaggo na zaune ta ga shigowar Nur da gudu tana kuka. A tsorace ta miƙe tana tambayar ta ko lafiya. Nan ta shiga magana cikin shagwaɓa tana cewa Umar ne yake tsokanar ta kuma sai yayi ta mata dariya. Gwaggo ta yi murmushi don tun zuwansu ta gane Nur tana son Umar ɗin, duk da ta ga kamar ba sa shiri, amma ta idanunta ta fahimci soyayyar da take yi wa Umar ɗin. Rarrashinta ta shiga yi tare da cewa, ƙyale sa zai dawo ya same ni, dole ya daina tsokanar ki kuwa. Umar kuwa yana fitowa ya samu wani waje ya zauna, tunanin yadda za su bar garin nan yake, don a gaskiya yanzu yana son komawa gida don ganin innarsa da Amira ƙanwarsa. Amma yana tunanin yanzu inda ya koma ya za su yi da Hajiya Rahina, don yana da tabbacin tana nan tana neman sa, tunda a tunaninta Haidar ne, kuma ya san yanzu duk inda Haidar yake hankalinsa yana wajen tunaninsa don sanin inda yake. Ji yayi ta baya an rufe masa idanuwa, tuni ya riƙo hannun yana murmushi don ya san Karima ce. Ai kuwa ita ce ɗin ta zagayo gabansa tana dariya tare da cewa, Kana tunani da yawa har na zo baka sani ba ma. Nur da ke tsaye a ƙofar gida tana hango su.